بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo rayuwarmu a yau. Muna 2 ga watan Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Za mu so karatu na hikayar tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ke anguwar Rogo a nan cikin babban birnin jihar mu na Sokoto. Muna roƙon Allah ya muna jagora, ya aza mu ga daidai, ya ba mu ikon fassara littafin Allah kamar yadda Allah ya saukar da shi da yadda manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da magabata. Allah ya kare mu da tuntuɓin halshe da kuma kurakurai. Allah ya sa abinda za mu karanta mu fassara ya zama rahama da jinƙai gare mu, ya zan sanadiyar shiga aljanna gare mu. Duk abinda zai ja hushin Allah da azabarsa a kan mu masu karatu da ku masu saurare, to Allah ya kare mu a kansa. Karatunmu na bana za mu ɗora ne bisa ga karatun da ya gabata. Muna farkon, za mu tashi ne a farkon Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf, ita wannan sura da za mu tashi ana ce mata suna, tana da suna Suratul Ahqaf, sannan kuma tana da ayoyi 30. Sannan jagoran bayanin sura tana bayani game da tauhidi, ta Allah, da kuma gasganta Alƙur'ani, cewa littafin Alƙur'ani littafi ne na Allah, Allah ne ya saukar da shi, kuma tana nuna mu'ujizoji na Alƙur'ani. Sannan kuma hayyo dai a cikin surat tana nuna cewa waton mutane za su kasu kashi biyu ranar alƙiyama. Akwai kashi na farko, su ne ahlul istiqama, su ne waɗannan da suka yi ikirari, suka yi hurci da kalimar tauhidi, kuma suka tsaya a kanta da abin da take karantarwa, sun kawa uwayensu biyayya, su kyautata zuwa ga iyayensu, mahaifansu, to su 'yan aljanna ne. Sura za ta wannan bayanin. Sannan akwai kashi na biyu, su ne waɗanda na hita daga shari'a, su ne kafirai. Allah ya kare mu daga aikin kafirci. Waɗanda na ƙaryata tashin ƙiyama da hisabi da wuta da aljanna, kuma suka kauce ma uwayensu, su ma'ana suka saba ma uwayensu, to duk za mu ga wanga bayani. Su kuma makomarsu wuta, Allah ya kare mu. Surar dai tana da bayanin kissoshi da misalai, misalin irin kissa Annabi Hudu alaihi salam da kuma irin su Adawa da yadda suka yi jayayya da Allah, Allah ya gama da su, domin ya zan izina da wa'azi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Allah ramma, bismillah, bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Muna karatun wannan sura da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ha mim. Allah shine masani da abinda yake nuhi da waɗannan haruffa na ha min. Allah shine mahi sani game da ma'anarsu. Allah ya ce tanzilul kitab, saukar da littahi shine alƙur'ani, minallahi, daga Allah ne. Allah ne ya saukar da ƙur'ani. Shi littafin ƙur'ani ba ƙagaggen littahi na ba, ba wani na ya zauna ya rubuta shi ba, ba tatsunoni ba ne, ba maganan mutane ba ne, ba maganan aljannu ba ce. A'a, minallahi, daga Allah ne mahalicinmu, shine ya saukar da ƙur'ani. Magana shi ce, shine ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Al'aziz, shi Allah gagararre mabuwayi, wanda ya gagari komi, wanda ya rinjaye komi. Alhakim, sannan mai hikima, ma'ana ai mai aza komi inda ya dace a aza shi, mai hikima a cikin ayyukansa da halittarsa da shari'arsa da kuma hukuncinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Na'am.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ma khalaqana samawati, ba mu halicci sammai ba, wal arda, kuma ba mu halicci ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abinda a tsakanin ƙasa da sama, ba mu halicce su ba illa bil haqq, face da gaskiya, ma'ana domin tsaye da gaskiya, domin gaskiya Allah ya halicci sama, Allah ya halicci ƙasa, Allah ya halicci abinda a tsakanin sama da ƙasa. Menene gaskiya a nan? Shine ai domin su yi nuni, sama ta yi nuni, ƙasa ta yi nuni, a halittar da ke cikin tsakanin ƙasa da sama ta yi nuni akan ƙudurar Allah. Shine bil haqqi, domin nuna ƙudurarmu, sama da ƙasa da mu halittun da ke tsakanin sama da ƙasa, Allah ya halicce su domin tabbatar da gaskiya, domin su yi nuni zuwa ga ƙudurar Allah maɗaukakin sarki da kuma kaɗaita Allah, ba don a bauta musu ba, ba don su ƙara mulkin Allah da wani abu ba, a'a, don su zan wa'azi, su zan faɗakarwa, su zama wata alama mai nuna kaɗaita Allah, in ji Allah maɗaukakin sarki, sai don tsaye da gaskiya. Sannan kuma halittun da ke cikin ƙasa da sama don su tsaye da gaskiya, gada su bi ƙarya. Menene gaskiya? Shine Allah. Allah shine gaskiya. To su bi Allah da umarnin Allah da tsarin da Allah ya yi. To don haka Allah ya halicci sama da ƙasa. Kenan ba don mu zo mu yi wasa ba, kuma bauta ma kowa ya riƙa nashi abin bauta daban-daban wanda ba Allah ba, ko kuma kowa ya sharholiya ta abin da ya ga dama. A Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da a tsakanin sama da ƙasa. Domin mi? Don tsaye da gaskiya. Shine Allah bai halicce su ba illa bil haqqi, sai don tsaye da gaskiya. Sai Allah ce wa ajalin musamma, da kuma wa ajalin, da kuma lokaci musamma ƙayyadadde, ƙayyadadde mai iyaka. Saman nan da kuka gani tana da iyaka. Akwai ranar da Allah zai naɗe sama.
Babu ta. Allah ya ce
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Na'am. Allah ya ce ka ambaci ranar da za mu naɗe sama. Sama ga Allah naɗe ta zai kamar yadda ka san kundin littahi haka, irin wannan da muke ce ma kundi haka, ana ɗaure shi ko ana ɗaure tsohin tuhahi, a zo a dunkule shi, a nannaɗe su, a mace su. To haka Allah zai ɗaure, zai naɗe sama. Sama ga Allah zai naɗe ta kamar yadda haka tara tabar ma ka naɗe, to haka Allah zai naɗe ta, babu sama. Akwai lokacin da Allah zai ƙare da sama. Ƙasan ma da muke a kai, ita kuma akwai lokacin da Allah zai kwashe ta, ya canza ta, ya ɗauke ga ƙasar.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Na'am. Allah ce yau maka ambaci yinin da tubaddalul ard, Allah zai canza ƙasa, wagga ƙasa Allah zai kwashe ta, gairar ard, banda wagga ƙasar Allah ya kwashe ta gaba ɗaya, ya zo da wata ƙasa babu wagga, tana da iyaka, Allah zai gama da ita. Allah ya ce garla ardi was samawat ko kuma ranar da Allah zai naɗe sama, babu sama Allah ya naɗe, ƙasa Allah ya naɗe, mu ma mutane duk kowa ya ƙare. To idan wannan ya faru, kiyama ajali musamma kenan, kiyama ta tsayu. Wa barzu lillahi, sai ga mutane bisa wata ƙasa ta duniya da Allah shehida za su bayyana ga Allah wahidil, Allah wanda yake makaɗaici, ƙahar, mai tilasta abin da ya so ya kasance, marinjayi. Don haka duk abin da haka na da ajali. Mu mutane yadda muke da ajali, sai ka an ce ah, wane ya ƙare, ka ga mutum gashi babban mutum na ana ji da shi, ko matashi na ana ji da shi, sai a ce babu shi, ko jariri na a ce babu shi, ko dattijo na, ko mai mulki, ko mai kuɗi, babu shi. To yadda muke da ajali, to komi ka sani yana da ajali. Itatuwa sai haga wata ran kaga icce ana shan inuwa, gashi nan wani ya shekaru, sai wata rana ka iske babu shi. Haka dabbobi, haka tsuntsaye, duk halittar da ka sani sai an waye gari babu ta. Yadda muke da ajali, ayyukanmu ma yana da ajali. Ayyukanmu suna da ajali. Aikin da haka yi, akwai radda aikinka zai kare. Don haka mukamanmu suna da ajali. An baka mukami na kaza, kai a kaza, kai a headmaster, bari in faro kasa ko kai a headmaster, kai ne principal, kai ne ga kanan haka, kai ne commissioner, ga kanan kai ne gwamna, ga kanan kai ne shugaban kasa, kai ne minista, kaiwa sai gobe a ce ba kai na ba, ajali ya zo. Kun yi iyawarka. Kai ku diba ajali, diba irin matan aure, in an wanke budurwa aka kai ta ɗaki, sai a sai wasu kaya na alhorma, a zo can ƙure ɗaki, kicin masu ƙyalƙyali, a aje a jajjera, ba a cin abinci da su, ba a sha abin sha da su, ba a wata larura, kallon su ɗaya aka yi. Wallahi akwai a tashi wata sai ka gane su bola. Suna da ajali. Babu abin da bai da ajali. Don haka ka yi unhani da damarka ka bi Allah. Shine Allah ya ce wa ajalin musamma, da wani ajali ƙayyadadde. Allah duk sama da ƙasa da abin da a tsakanin sama da ƙasa, Allah ce bai halice su ba sai tare da wani ajali ƙayyadadde. Babu abin da bai da ajali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, amma waɗannan da na kafirta, su kafirce ma Allah, amma unziru, game da abin da an kai musu gargaɗi a kai na azaba kiyama, na cewa za a haɗu da Allah, Allah zai hisabi, mu'uridun, haka shi ko masu bijirewa ne.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Ga gaskiya an haɗa musu tantagariya, amma sai su bijire su ce kai ina. Allah ce kul
قل أرأيتم ما تدعون من أروني ماذا خلقوا من الأرض.
Na'am.
أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Na'am.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ba mu labari cewa su kafirai sun bijire ma abin da an kai musu gargaɗi da shi, to sai Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya wa kafirai tambayoyi. Waɗannan tambayoyi za su jawo hankalinsu su gane manuha, ko kuma su gane, in ma ba su gane manuha ba, to su gane son zuciya na suka bi. Allah ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a ra'aitun, ku bani labari, ai akhbiruni, ku bani labari, mata da una min dunillahi, abin nan da kuke bauta ma min dunillahi, koma da bayan Allah, shine ai asnamu, gumuka. Ka san lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai masu bauta ma gumuka, sun sare itace, sun sassaka kamar mutum mutumi, ga su da idanu kulu-kulu, ga su da kunnuwa faran-faro, an yi musu hannu, an yi musu jiki irin na mutane, an kai an aje su wani gida, shi Allah su ko ta kabila da su ai su zo su yi mai sujada, wai suna roƙo ne ya kai sako ga Allah. Shi suke bauta mu, shi sun hagada saboda sun iske uwayensu da kakanni na bauta mushi, to shi su a wurinsu shi a Allah. Sai su zo ga gunkin nan su yi sujada, su roƙi lahiya, su roƙi kuɗi, su roƙi rahama. Wasu kuma rana suke bauta ma, in za ta bullowa sai su ce ga Allah ilahun nahar, Allah ilahun nur, ga Allah haske nan, sai su yi sujada ga rana su ce ga Allah haske nan. Haka in za ta faɗuwa, wasu kuma wata suke bauta ma, wasu kuma tararu suke bauta ma, wasu kuma duwatsu suke bauta ma. Gumuka ɗin ga wasu gumuka na duci ne, wasu gumuka na abin nan na itace ne, wasu kuma na abinci irin alkaki da abinci su aka haɗawa a yi gunki su Allah a wurinsu. To da dai masu bauta ma mutane kuma akwai waɗannan ɗo wasu mutane su ne Allah gare su, Allah ya kare mu. Wasu kuma dabbobi, shanu suke bauta ma. To su ne duk masu duk dai wani wanda ka bauta ma wanda ba wani wanda ba Allah ba. Allah ce to ka ce mai aruni, wato ina tambaya ku nuna min, ku bani labari, ma za halaku, sun waɗannan da kuke bauta ma ko ma da bayan Allah, ku nuna min ma za halaku, mi sun ka halitta min al'adda daga cikin ƙasa. Shin cikin ƙasa mi a halitta su? Shin suna halicci ƙasa? Suna halicci mutane ba su a cikin ƙasa ba? Suna halicci duwatsu? Suna halicci dabbobi? Suna halicci tsuntsaye? Suna halicci sama? To mi sun ka halitta? Ku gada muna, ai allolin gada muke bauta ma, to jinsin abu kaza da abu kaza da abu kaza suna yi shi. Ku haɗa min mi sun ka halitta. Babu. Ma za khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat. Ko sadda Allah zai halitta sama, Allah sun taimaka ma Allah, sun shirka mu tarayya da Allah wajen halitta sama. Ai sama da an ka halitta, ai suna riƙa ma Allah ya halitta sama, saboda haka muka bauta musu. Shin da su Allah ya halicci sama? Allah shi dai halicci sama. Babu wata halitta sai wani ya an yi tarayya a kanta. Yanzu ga munan wani kafta farin masallaci sabo kamar kana Saudiya. Masallacin ga in kai ba da tarihin zuwa gina shi, to sai ka kawo mesin ciki, yana cikin waɗannan gina. To bancin mesin wa ayon benda shi ya naɗa ƙarhi yana ciki. Bayan ayon benda, injiniya shi ya zana ya ce ga wanda za a yi, ga za a yi. Ba cikin ƙasa ba, ba su yi shirka da Allah wajen halittar sama ba, ya za a yi su zan Allah, su zan abin bauta? Babu. Allah ya ce to na ɗaya, in har ba su yi ɗaya ba To ba abu sai da hujja. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su, ka ce musu ituni bi kitabin min qabli haza, ku zo min da wani littahi min qabli haza, gabanin wanga littahi da nake karanta na Alqur'ani, littahin da an ka saukar gabani ne wanda ya tabbatar da ga hujja a bauta ma wani Allah, a bauta ma gumukan ga, ko a bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, ku ban littahi.
بكتاب من قبل هذا.
Ana lura babu hujja, to a kawo littahi. Allah ramma.
أكرمك الله.
Allahu akbar. Wani mallami, Allah ji kansa, mun taso muna wa'azi ga na wannan ƙungiya mai albarka, sai ce kai liman, illa yaran ku ba su da da'a, wallahi ba su da tarbiyya.
نعم. نعم. نعم.
Wanda duk mun kai musu magana sai ce wai a kawo aya ko hadisi, a kawo littahi. Shin mina na ko komi adda littahi? Wallahi ni na dan duka mamaki yaran ku sai ce a kawo hujja, a kawo littahi. Yace a to kai ku akramaka Allahu, ai duk komi muka yi cikin littahi ne. Sallar da muka yi da azumin da muka yi da alwalar da muka yi ba ga ta nan rubuce cikin Ahlari ba, ga ta nan ga qawaidi. To ai shi na muka so a gwada musu, wasu suka kace musu cikin qawaidi ga wanda an ka ce ayi alwala gashi gashi, ai shi na suka bida.
نعم.
Yace to lalle kan suna da hujja, amma dai kan ba komi muka ba su hujja. Allahu akbar. Ka gane ko? To shi na nan Allah madaukakin sarki ya ce to ku zo itini bi kitabin, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ku zo min da littahi min qabli haza, wanda an ka saukar kamin wanga littahi na Qur'ani, wanda ya nuna ga hujja a bauta ma wani wanda ba Allah ba.
أو أثارة من
In ma babu littahin, au asaratin min ilmin, ko wani abin nan, ko wani birbishi na ilimi, wani birbishi na ilimi, ku kami wani birbishi na tarihi na ilimi wanda ya nuna ana bauta ma wani Allah ba Allah shi kaɗai ba, shine ku ban wani birbishi na ilimi. Kasan akwai birbishin ilimi ko wanda wani haske na, amma ko bai kai abin gaba, amma yana da ɗan salsila ta ilimi, to ku kawo ta. Ba su kawo ba, ba su da littahi, ba su da birbishin ilimi wanda ya nuna ana bauta ma wani abu wanda ba Allah ba. Allah ce in kuntun sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cewa ana bauta ma abubuwan da kuke bauta ma. Ni a gaba.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Na'am. Wa man adallu, to ka gaya musu babu wani ɓatacce wanda ya kowa ɓacewa duniya. In kana bi ɗan ɓatacce wanda ya kowa zamowa ɓatacce a rayuwar duniya, to babu shi, ai la ahada, babu wani mutum guda adallu wanda ya zamowa ɓatacce mimman ya da'u min dunillahi, he da mai bauta ma wani wanda ba Allah ba. In kana bi wanda ya kowa zamowa ɓatacce, to shi na mai bauta ma gunki, ya bauta ma wata halitta wadda ba Allah ba, ya fi kowa ɓacewa. Kasa akwai masu bauta ma shanu ko? Irin Indiya muna jin labari, su zo da maraƙi da shanu, ka ku ga iyaka ɓacewa. Kai da ka yanke sa ka ci, kuma ka ce shi ya Allahnka, shi zai baka lahiya, zai baka rahama, zai baka jinƙai. A'a, shi akwai wanda ya wanga zama ɓatacce? To babu wanda ya zama ɓatacce he da wanda ke bauta ma wani wanda ba Allah ba, min dunillahi ai gairihi, wani Allah. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati, yana bauta ma wanda bai karɓa mai ga bukatu ne da ibada tai ila yawmil qiyama, har ranar da za a busa ƙaho, har ranar da za a busa ƙaho. Gunkin da ka aje ko wani na abin bauta wanda ba Allah ba, duk roƙon da haka yi mai, da addu'ar da haka yi mai, da neman agajin da haka yi mai, har a busa ƙaho bai karɓa ma. Sun sara gumuka, sun aji da idanu ƙuru-ƙuru, sun shaha musu mai, Sun ƙawace su, amma suna ta addu'a, suna roƙonsu, suna sujada gare su, alhali ba su karɓa musu har abada. Kai ba ma karɓa musu ba, Allah ya ce
لا يستجيبون لهم إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
yawmil qiyama wahum an du'ahin gafilun. Ba ma wai su karɓa musu ba, wahum su gumu kaɗin nan, an du'a'ihin, game da addu'o'in da waɗanga bayin ke musu masu bauta musu, gafilun, su ma san ana yi ba. Wai ba su karɓa musu ba, su ma san an roƙe su ba, ba su ma san an bauta musu ba. To duk wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba haka ne, kamar wanda ya zo ga kabari ya iske mai kabari, kabarin salihi ko kabarin wani manzo, yana ya wane, ya sayi na ka cece ni, ka bani kuɗi, ka bani shanu, ka yi ara min lahiya, bai san kana yi ba har abada. Wahum an du'ahin gafilun. Don haka ba a kiran, ba a bauta ma kowa sai Allah. Ita addu'a ibada ce. Don haka ba ka zuwa inda gunki ka kama mai addu'a ka bauta mai, ko wani kaka, ko wani kabarin salihi, ko wani kabari kai ta addu'a kana neman ya cece ka, ka bauta mai. Duk nau'i ne na bauta. Wahum an du'aihim gafilun, gafilun, haka ayat take ko mi a gaba.
غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Sannan na gaba, bayan can Allah ya ba mu bayani cewa ba su karɓa musu har bushin ƙaho. Ya ba mu bayani ba su ma san ana bauta musu ba. To na gaba kuma, in har ƙiyama ta tsayu, ya za ta kaya tsakanin su masu bauta ma wani Allah da waɗannan da ake bauta ma? Sai Allah ya ba mu labari yadda za ta kaya tsakanin su ranar alkiyama. Allah ya ce wa idza khushiran nasu, idan aka tayar da mutane ranar tashin alkiyama, ga mutane kowa an tar da shi, ga masu bauta Allah da gaskiya, ga waɗanda ke bauta ma wani Allah, gumuka da sauran abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. To su waɗannan da ke bauta ma wani Allah da waɗanda ake bauta ma, kanu lahum a'ada, waɗannan da ake bauta ma za su zama maƙiya ga masu bauta musu.
أعداء.
Mi ake nema ranar alkiyama? In ka bi mutum ka bauta mai ranar alkiyama ya zama masoyi ya cece ka ko? To ba cetonka zai yi ranar alkiyama ba, maƙiyinka zai zama. Ƙiyayya a tsakaninku, in ji wa? In ji Allah. A ada'a za su kasance, kanu lahum a ada'a, za su zama maƙiya gare su. Ƙiyayya za ta kaure tsakankaninsu, za ƙiyayya za ta kaure tsakankaninsu. Wa kanu, sannan bi ibadatihim, za su kasance su waɗannan da aka bauta ma za su zamo bi ibadatihim, ga bauta musu da masu bauta musu na bauta musu, kafirin, za su musanta, su butulce, ce ƙarya na, mu wallahi ba ku bauta muna ba, ba mu ce ku bauta muna ba, ba ma san kun bauta muna ba, wallahi mu ba mu na ce ku bauta muna ba. Haka za ta kaya. Ashe sun yi aikin banza, sun yi hasara. To bayan wannan sai Allah ya ba mu labarin kafirai lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan annabi na karanta musu Qur'ani, mi suke cewa? Ya ke
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinati, idan aka karanta musu, su kafirai, aka karanta musu ayoyinmu, shine Qur'ani, bayyinat, bayyanannu, ai zahirat, Waɗanda suke bayyanannu, hujja bayyanan na ƙarara ƙarara hujja. Qala alladhina kafaru, waɗannan da na kafirce ma gaskiya, wasunsu daga cikinsu za su ce ga muminai. An fahimta ko? Za su ce, wato waɗannan da na kafirce ma gaskiya a lokacin da ta zo musu, shine alƙur'ani a nan, ai alƙur'an, waɗannan da na kafirce ma ƙur'ani lokacin da ya zo musu, za su ce haza, wanga littahi da aka karantawa shine ƙur'ani, sihirin, kai, wannan sihiri ne, ko sihirin ba ƙarami ba, mubin, bayyananne. Ƙur'anin ga sihiri na ce, ba ganin duk mai saurare ne bi ya kai, da ya saurara in wanga ya zo sai ka ta hoda da shi, da ka zauna aka kama karanta ma shi sai ka bi shi. In ba sihiri ba, mi wannan dabo na sihiri na? Saboda mi? Duk yadda haka hoda da shi ba ka so ne, da an karanta ma shi sai ka gane shi ka bi. To don haka ku bar zuwa kuna sauraren sihiri. Sihiri na Muhammadu karanta muku, da kun zo kun saurara an gama da ku. Don haka za ga wani in ana karatun ƙur'ani sai ya daɗi kunne ne, wani bai ji. Wa qala allazina kafaru la tasma'u
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, waɗannan da na kafirta suka ce la tasma'u li hadha alquran, kai gada ku saurari wanga qur'ani, a bas saurare ne, saboda in kun saurare shi za a sihirce ku, za a jaye ku. Walgaufi, kai in ma ana karanta shi ku yi kuwa, ku yi sowa. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi sowa, ai ta he ana sowa, ana sowa don ga aji. Wai saboda miya an saurare bi akai. Haka wasu da yawa miyagun malamai, Allah ya kare mu, in an zo wa'azi sai ya ce kai ku gudu, iyakan gudun ka iyakan ladarka, gakka saurare su. Saboda duk mai sauraron Qur'ani to yana da shari'a, kuma Allah zai kawo mai shari'a, Allah ya kawo muna ita. Don haka su kafirai faɗa ga a saurara ma, saboda ya an saurara mi za a yi? Ganewa aka yi. Don haka sun ka ce sihiri na, don ganewar da aka yi, sun ga madadin kullun a hita a bari, to kun saurara shiga ya kai, ganewa ya kai, fahimta ya kai. Don haka har gobe in ana karanta ƙur'ani ko ina ne, albarka za ta sauka, shirya za ta sauka, rahama za ta sauka. Don haka manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake misalta gida ma wanda ake karanta ƙur'ani da wanda ba ake karanta ƙur'ani, ya ce kal hayyu wal mayyit. Gidan da ake karanta ƙur'ani, Allah ya ce kamar rayayye ne da matacce. Duk gida wanda za a wayi gari kai mai gida ka karanta ƙur'ani, ko matarka ta karanta ƙur'ani, ko ɗanka ya karanta ƙur'ani, ko ka sa ƙur'ani ga kasa ajiya a karanta gidanka, to manzon Allah ce shi a rayen gida. Gidan da babu ƙur'ani ba a karantawa, yaro bai karanta, ɗa bai karanta, uwa ba ta karanta, uba bai karanta, babu shiga ƙasar, Allah ce mataccin gida ne. Duk yadda ka ga an ƙawace shi, an sa mai zaiba, an sa mai iya condition, an sa mai mi, an ƙawata shi yana kyalkyali, in dai ba a karanta ƙur'ani cikin, manzo Allah ce mataccin gida ne. Don haka ku sa ɗiyanku makarantar ƙur'ani da matanku. Kai, wani Alhaji na mata ta hitinai, ana ta sulhu, ina ta sulhu, kai ni dai har dai abin ya kai mai intaha. Ni ce wai Alhaji gala lura babu yadda za a yi? Ya ce wala liman babu, saboda ni ban iya rabuwa da ita, saboda ƙur'anin nan da ta karanta a gidana ni ban iya karanta, kullum sai ta karanta min ƙur'ani. Wallahi sai jikina ya sanyi, ni ce a wala riƙe ta, ai ta hankuri, don na ga wahalar da ta yi mai yawa. To da shi sihirun mubin, wannan sihiri ne bayyananne. Allah ce am yaqulun.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Tabbas.
وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce am yaquluna, a'aha, suna cewa game da Alƙur'ani, suna cewa iftarahu, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama iftarahu, shi ya ƙago shi, shi ya zanna ya yi tunani ya ƙirƙiro shi. Haka kafirai ke cewa. Ya an ce an ƙirƙiro abu, daga wa yake? Daga mutum kenan, ba daga wa yake ba? Daga Allah ba. Suna ce a ƙur'anin nan shi ne ya ƙirƙiro shi da kai ne, da basira ta yi, ya ce Allah ne ya saukan mai da shi. Ai ba na Allah ba ne, shi na yi wannan fasaha ya ƙirƙiro shi ta wai tara mutane ce to ga wani abu daga Allah. Haka kafirai na ce. Oh, Allahu akbar. Iftarahu. Allah ya ce to ka gaya musu, kul, ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka gaya musu, in iftaraituhu, idan ni ƙirƙirai da kaina, ni ƙagu ƙur'ani, ni ce ƙur'ani daga Allah ne, ni danganta shi zuwa ga Allah, shi nawa Allah laihi ko bai yi mai ba? Nawa Allah laihi kenan, nawa Allah ƙarya. To har idan wanda kuke cewa ni haka, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba ku iya tunkuɗe min wani abu daga cikin azaba Allah idan Allah ya niyya azabtar da ni. Saboda idan ni ƙirƙirai ni danganta ga Allah, to na yi abin da zai ja min hushin Allah da azabarsa. To idan azabar nan ta zo min, kuna iya tunkuɗe ta, kuna iya kare ni daga Allah? To yaya zan jawo ma kaina hushin Allah da azabar Allah wanda wani bai iya kare ni a kanta?
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Na'am. Na'am.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Tabbas.
فما منكم من أحد عنه هاجزين.
Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'alal aqawil, da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taqawwala alaina, ya ɗauko wasu zantuttuka ya danganta gare mu, ba mu na ce ba, ya ce mu na ce, in ji wa? In ji Allah. La akadhanahu bil yamin, da mun kama shi da dama, da mun yi mai kamu mai tsanani, sannan da mun kaɗe mishi jijiyar makwallahiya, jijiyar makwargwado, da mun kace jijiyar wuya da ma'ana da mun halaka shi. Kuma babu wani, wa ma minkum, babu ɗaya daga cikin ku, min ahadi, wanda ya kai iya kare shi gare mu ya sha makance mu ga maimai azaba. To shi ne nan Annabi Muhammad sallallahu Allah ya ce ka ce mishi, ka ce musu, idan ni ƙirƙirai ni danganta ga Allah, to ba ku iya kare, ba ku iya tunkuɗe wani abu na azaba Allah daga gare ni. Huwa alam, Allah huwa alam, shine mahi sani, bima tufiduna fihi, game da abin da kuke kutsawa, fihi, game da Alkur'ani, irin maganar da kuke kutsawa, irin lafuzan da kuke jiha ƙur'ani da shi. Wani bi ku ce ƙur'ani bokanci ne, wani bi ku ce Annabi boka ne, wani bi ku ce waƙa ne. Alaramma nuwal kalami.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh.
نون.
Na'am.
والقلم وما يسطرون.
Eh.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Na'am, wa innaka la'ala khulqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce nun, ina rantsuwa da Allah ce nun, Allahu alam bi muradihi, wal qalam, Allah ce ina rantsuwa da alƙalami. Kai, alƙalami ya kai. Ina rantsuwa da alƙalami wa ma yasturun, da abin da marubuta ke rubutu da shi. Ma anta bi ni'imati rabbika, kai baka kasance ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi ni'imati rabbika, saboda ni'ima Allah wadda ya akan ka ta manzanci, ta annabci, bi majanun, kai ba mahaukaci ba ne.
بمجنون.
Suna cewa annabi mahaukaci ne, ai qur'anin nan da ya karatu ai haukata, haukata, kullum a hito da wagga haukata. Allah ce wallahi kai ba mahaukaci ba ne, kuma ƙur'ani ba hauka ba ne.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Wata aya suka ce kai, wasu na ce kai ba haukata ba, kuma ƙur'ani ba haukana ba, kai waƙata. Suka ce annabi kuma mawaƙi na, kai abin nan waƙata ya kai, kai ba ka jin dai waƙata mai daɗi, ai waƙata ya kai. Sai Allah ya sauka, Allah ya ce a'a, me suke cewa? Bal ba hu bi sha'ir.
نتربص به ريب المنون. أم يقولون شاعر.
Am yaqulu sha'ir, ko suna cewa mawaki ne. A'a, am din a'a, yaqulu na sha'ir, suna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawaki na. Ce kai jama'a, laluran nan waƙa ta kai, amma dai akwai rashin tunani, ai Qur'ani bai gama da waƙa ba. Saboda mi? Allah ya mai tsari kala kala wanda kai da jin wannan tsarin ka san daga Allah ne. Dibo inda Allah ya ce wa duha.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
Wa duha, kaga Allah ya kare da ha.
والليل إذا سجى.
Iza saja ja kaja. Ma wadda aka rabbuka wa ma qada, kaja ko ya kare da mi a gaba alif.
ما ودعك ربك وما قلى.
To khairul laka min al-ula, kaji duk ya kare da la la, ana ya kare da tasniya, ana jan alif alif alif, kuma ya zo da ya'un amma ma'ana tana tahiya da ma'ana alif alif.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Sannan dibo waccan surar, hal ataka hadisul gashiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Gashiya, kaji ta'un ta kare.
وجوه يومئذ خاشعة.
Juhun yawma idhin khashi'a, kaji ako latun nasiba ta'un.
عاملة
La naran hamiya ta'un.
تصلى نارا
Kamin ainin aniya.
تسقى من
Ka san wagga magana ta Allah ta tsari ne na Allah, haka za ka ji siffa siffa kala kala cikin ƙur'ani. To don haka sai suka ce a ƙur'ani ai waƙa ta mudaka
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
ba. Na'am, Allah ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba waƙa, wa ma yanbagila, kuma waƙa bata cincinta da shi ba, bai cincinta a siffanta shi da waƙa ba, waƙa ba hanya ta ba. Annabi ba ma
إن هو إلا ذكر للعالمين.
lil alamin. In huwa, shi Qur'ani bai kasance ba illa zikirun, face wa'azi, wa'azi ne, tunatarwa ne, lil alamin, daga talikai. Don haka ba waƙa ba ce. Mawaka waɗanne iri na ash-shu'ara
والشعراء يتبعهم الغاوون.
yattabi'uhumul na alara
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
bikul wadin yahimun. Ni suka faɗa nahu yaquluna ma la yaf'alun. Haka shike. Allah ya ce ash-shu'ara wa shu'ara, mawaka kan mawaka halinsu
يتبع أنهم في كل واد يهيمون.
fi kulli wadin, ko wani zango, ko wani rango, ko wani rami, yahimuna, kutsa suka yi, ma'ana ga kowace irin magana kutsa suka yi, su haɗu ta gaskiya, su haɗu ta ƙarya, su haɗu an yi, su haɗu ba a yi ba, su ce an yi ba a yi ba, su yi ƙazahi, su yi cin mutunci, su yi yankan ƙanna, su aibanta ka. Ba haka suke ba. Sannan kuma gaba, wa annahum yaquluna, kuma suna haɗin abin da ba su aikatawa.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Ba haka suke ba. To ya za ku siffanta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mawaki? To annabi ba mawaki ba ne, kuma Qur'ani ba waƙa ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce am yaquluna tarahu, nan na muke ko huwa alamu bima tufiduna fihi, nan na muka fassara ko huwa alamu, shi Allah shine mahi sani bima tufiduna fihi, abin da kuke kukutsawa a cikin alqur'ani.
قل إن افتريته
To ku sani kafa Allah ya isa bihi game da alqur'anin ga ya zama shahidan mai shaida baini wa bainakun, tsakanina da ku Allah ne zai ba da shaida. Allah ya isa ya zama shaida ni da ku, ni ina akan gaskiya, ina akan saƙon Allah, ku ko kuna akan ƙarya da ƙare ta saƙon Allah. Wa huwa, to kuma ku sani shi Allah wa huwa shi ai Allahu gafurun mai gafara ne. Duk abin da kuke faɗa da abin da kuke kutsa ma, in kun tuba to ku sani Allah mai gafara ne, duk Allah zai gafarta muku. To kai ku tuban ma Allah, Allah ya gafarta muku. Shi Allah gafara ta yawa gare ta, mai gafara ne. Don haka abin da kuke kutsawa da abin da kuke faɗa, to da kun tuba Allah ya gafarta muku. Don haka ku zo ku tuba. Wa huwal ghafur rahim, sannan kuma rahim, sannan shi Allah mai jin kai ne, rahim mai jin kai ne. Ci gaba, aya ta gaba. Miti tara ta kul ma kuntu bid'a, makaranta aya
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Na'am, kul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu ma kuntu bid'an, ba ni ne farko ba mina rusuli daga cikin manzanni, ba ni ne farkon manzon da Allah ya fara aikowa duniya ba, balle in zama bako, in za abin ban mamaki, manzanci na ya za abin musu da kareta da kuma haddasashen abu. Kamin Allah ya aiko ni, ya aiko manzanni gabani na, ai lastu awwalar rusul, ni ba ni ne farkon manzanni ba. Qasabaka qabli kathiruna minhum, da yawa da cikin manzanni sun gabace ni. Fa kaifa tukadzibuni, to ya za ku karyata ni? Gabani na annabi Nuhu ya zo duniya, kun ji labari an yi annabi Nuhu. Bayan annabi Nuhu an yi annabi Ibrahim. Ba ni ne farkon manzo ba. To don me za a tahowa a yi ta tarmin, ana ta karyata ni, ana ta faɗa da ni, ana cewa ni ba manzon Allah ba ne? Ka gaya musu ba kai ne farkon manzanni ba, mina rusul, ka ce ba ni ne farko ba. An yi annabi Musa, an yi Isa, an yi annabi Hudu, an yi Saleh, an yi Nusa, ga sunan manzanni ta tara jere. To ka gaya musu ba ni ne farkon manzanni ba, balle manzanci na ya zan bakon abu, kamin ni an aiko manzanni. To don me za ku ce ni ba manzo ba ne daga Allah? Sannan kuma mina rusul ko wa ma adari, to kuma a gaya musu cewa in manzo nike, suna ta cewa in manzo hake ayi abu kaza, ayi abu kaza, sai ka ce musu wa ma adari, ban sani ba, ma yuf'alu bi wala bikum, abin da za a aikatawa. Attabi'u, ka gaya musu ni manzo ne na Allah, in attabi'u ba komi nike bi ba illa ma yuha ilayya, face abin da an kai wahayi zuwa gare ni na wanga Qur'ani. Ni Qur'ani ne kawai nike bi, shine ake yi min wahayi, shine nake karanta muku, shine nake bi. Bi ma'ana ni ba mala'iki ba ne, kuma ni ba Allah ba ne, ni manzo ne na Allah, Allah na yi min wahayi, kuma wahayin nan ne nake bi ina gaya muku. Wa ma ana illa nadhirun mubin. Wa ma ana, sannan ni ban kasance ba, ma'ana ban kasance mala'ika ba ko ban kasance Allah ba. Wa ma ana, ban zamo ba, illa nazirun, face mai gargaɗi, Manzo ne niki na Allah, annabin Allah, Allah ya aiko ni yi muku gargaɗi. Ni manzo ne na Allah, don haka ni ba Allah ba ne. Abinda kuke roƙo da abin da kuke da'awa, Allah ne in ya ga dama zai hukunta ku. Mubin, sannan mai bayyanar da gargaɗin nan daga Allah, ai bayyinul inzar, ni mai bayyanar da gargaɗi ne a wurin Allah. Ka gaya musu wannan ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk dai gwagwarmaya ce wadda manzon Allah ya sha ta da wannan sako da muke karatu na wannan Alƙur'ani. Don haka ya ku al'umma musulmi, Ƙur'ani littafin Allah ne. Duk abin da wani zai yi game da Alƙur'ani na ya hana shi ko ya kawo mai cikas, bai iyawa, don an rigai ba a yi ba, ba a yi nasara ba. Shi ƙur'ani littafi ne na Allah, bai canzuwa, bai da daɗi, bai da ƙari, bai da ragewa. Yadda Allah ya saukar da shi haka yake har tashin alƙiyama. Shi ɗaya littafin da Allah ya alƙawali da zai tsare. Allah ya yi alƙawali.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce lalle mu na saukar da zikira, shine Qur'ani, wa inna lahu, kuma lalle mu game da Alqur'ani, lahafizuna, wallahi za mu tsare shi. Don haka duk kwama calaga da haka jan ana yi da abubuwan da ake yi, Qur'anin dai gudana. Wanda ya bi shi ya bi, wanda ya kauce ya kauce, amma Qur'anin gudana. Ko ka ɗibi naka dawo ma hanya haka, sai a ce a'a, ba daidai kake ba. Allah ya alƙawarin zai kiyaye shi. Inda ba haka ba, inda ba haka ba, zamanin gana mu, inda ba haka.